Shi yasa yana daga cikin mafi girman asara a rayuwa shine wanda ya walakanta iyayensa. Annabi ya ce kuma Allah na hukunta wadda ya saba ma iyaye tun a duniya kafin a je lahira. Shi yana daga cikin laifuffukan da Allah baya bari sai an je lahira. Baya bari sai an je lahira. Saboda ka dole ka zama alkhairi ma iyayenka, dole ka zama farin ciki ma iyayenka. Idan ta nan baka da shi, to ta nan kana da shi. Abdullahi dan Umar ya yi kicibis da wani mutumin Yemen, ya ɗauko mahaifiyarsa a bayansa ya taho da ita ɗakin Ka'aba, za ta yi umra ko aikin hajji. Sai ya haɗu da shi yana ɗawafi da mahaifiyar a bayansa. Abdullahi dan Umar ya tsare shi, ya ce yaya ɗawafi kana goye da mata a bayan ka? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce ya ci gaba, ci gaba, ci gaba. Sai ya ce to amma bari na yi tambaya, yanzu wannan ɗauko ta da na yi, tafiyan da na yi, ɗawafi da na yi da ita, zai iya sauke mun hakkinta a kaina? Abdullahi dan Umar ya ce ko nishin aihuwa ɗaya wannan goyon ba zai sauke maka. Nishi ɗaya.
Allahu Akbar.
Nishi ɗaya. Saboda kawai za ka je ka samu gidansa da 'ya'yansa, komi komi da safe abin da za a yi breakfast komi, mahaifiyarsa tana can ana dama mata kunu ana bata. Ita uwa in tana da shayi ba za ta baka kunu ba. Ita in tana da abincin da ya fi ba za ta ɗauki na ƙasan ta baka. Saboda ga sunan a cikin al'umma, je ka samu mutum ‘ya'yansa ma suna da motar da ake kai su makaranta. Za ka samu ubansa in zai yi tafiya sai dai je tasha shiga mota. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. To haka ne.